Na Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na ƙasa, bara sun kai ziyara gidan yari, ɗaya daga cikin manyan gidajen yari da ke Jos. Aka tara masallaci har suka haɗa kuɗi suka rufe masallacin, suka gyara shi na kurkuku. A nan sai aka haɗu da wani matashi ko wani bawan Allah dattijo a gidan yarin nan, shi ne musu ke musu limanci. Bayan da an gama wa'azi, an gabatar da abubuwa, aka ce to za a ji jawabin godiya daga wajen limamin waɗannan mutanen gidan prison. Da ya miƙe, ya ma Allah ya yabi Allah, ya ma manzon Allah salati, sai ya kama kuka. Ya ce ku ne matasa masu wa'azi, ga saƙona don Allah idan kun fita ku rinƙa sa a cikin wa'azi. Ku gaya ma iyaye su daina ma 'ya'yansu baki, ku kuma gaya ma 'ya'ya kada su kuskura su rinka saba ma iyayensu. Duk mai saba ma mahaifinsa, ya ce ba zai gama lafiya ba, ya shiga uku. Ya ce dalilin shigowa na gidan yari nake so in gaya muku don ku yi wa'azi. Shi mutumin jihar Taraba ne. Ya ce na shigo gidan yari nan tunda aka aje ni gidan yari, yanzu ma an na fita waje ba wani abu da zan iya yi, domin na fi shekara 24 a gidan yarin nan. Ya ce ina zaune a duniyar ba ta kai irin yanzu ba. Ya ce sai ne wasu abokai da suke zama a wani wuri, wani kango ne da ba a gama gini ba, suna shaye-shaye. Ya ce rannan sai mahaifina ya kira ni gaban mutane abokansa, ina zaune ƙofar gida, ya ce wa na zo? Ya ce sai na zo. Ya ce gashi an sa min rana za a yi min aure. Ya ce zauna, ya zauna, ya ce kaga ina gaya maka wata magana, kada in kuma jin labarin ka je wajen yaran nan da suke zama matasan can a wuri kaza, domin wurin da kuke shiga wallahi ba na so, raina na ɓaci. Ya ce baba wallahi ni duk da nake shiga wurin ko taba ba na sha. Ya ce ni na gaya maka ko kana shan taba ko baka shan taba, na gaya ma ba na son ka je wurin nan. Ya ce saboda faɗan da babana ya min ya ɓata rai, ya ce sai na ɗauke ƙafa. Bayan kwana biyu sai abokaina suka fara damuna, ka daina zuwa, ka daina zuwa. Ya ce sai na ci gaba da zuwa. Ya ce sai mahaifina ya kuma kira ni. Ya ce kwanaki na kira ka ne maka gargaɗi, na ce kada ka kuma shiga wurin nan, amma an gaya min ka koma, to bari ka ji in gaya maka, daga yau ba zan kuma maka faɗa ba. Idan ka koma wurin nan duk abin da ya same ka kai ka ja, kuma kada ka neme ni. Ya ce sai na daina zuwa, har na zo ne aure, har mata ta samu ciki, da yaron cikin ta ina zaune ran nan kawai, da na tsallake mahaifina sai shaidan ya zuga ni kawai, sai nace bari in zaga in je wajen abokaina mu gaisa inda mahaifina ya hana ni zuwa. Yace ina tsallakawa cikin kangon wurin ban ga kowa ba, sai na tadda mutum an yanka shi yana ta tsuttar da jini yana jujjuya. Yace lokacin na tsallako zan fito sai yan sanda suka kama ni. Yace gashi, ya ce na rantse muku da Allah ko reza ba riƙe ba. Yace ku gaya min wanda zai fitar da ni in ba Allah ba. Yace tun ranan nan nake bakin cikin da cewa na saba mahaifina, ga irin jaraba ta same ni. Yace aka kama ni aka kai ni kotu, aka ce babu wanda aka gan shi da wannan mutumin da ya yanka, ga wuka ga jini na zuba. Yace kuma na rantse muku da Allah ba na ce ba ne don ku fitar da ni, magana ta ƙare. Yace babban abin da yafi damuna, ina kurkuku na matata ta haihu, yanzu ta tafi wani wuri ta aure, ƴata ta isa aure, yanzu ba wanda zai mata auren. Yace mahaifin nawa tun ranar da na gaya masa wannan abin na tsallake na gan shi, a lokacin na kalle shi na faki idanun shi na tafi, ya ce har yau ba kuma ganin shi a idanuna ba. Yace yadda na haifa ita ke dan samo ɗan abubuwa take zuwa nan tana kawo min, ita ma yanzu ta daɗe bata zo ba. Yace kuma da ta zo kwanaki take gaya min mahaifina ya cika ya koma zuwa ga Allah. Yace ita ce damuwata, na so a ce yayi haƙuri ya zo wajena, ni kuma in roƙe shi ya yafe mu. Yace ni ban gan shi ba, kuma ba a bani dama in magana da shi ba. Yace ni na so a ce na ga mahaifina, na roƙe shi in ce baba don Allah ka yafe mu. Yace gashi yanzu ina zaune gidan yari, a nan nake ci, nan nake sha, nan nake kaza, dan ni gani nake ma ko ma na fita yanzu ban san abin da zan yi ba, ban saba da mutanen ba, shekara 24 duk waɗanda muke tare da su yanzu ba wanda zan iya ganin su sadaki. Matasa yan uwana, kun ji da al'amarin ki ko? Tsakani da Allah, duk mai hankali Idan ya kalli abin da Allah ya ce kuma ne muku wasiya ku kyautata ma iyayenku. Kyautatawa ce mahaifinka ya ce kada kai kaza ka ce kai, ai ba kyautatawa ba ce. Saba wa mahaifi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam baya so ne. Akwai hadisi na Sayyidina Muawiya ta Allah ya kara masa yadda, wanda zamanin Muawiya aka yi wata mutuwa a garin Madina. Da aka yi mutuwa a garin Madina, saboda damuwa da wannan mutumin arziki ne ya iya mu'amala da mutane a zahiri, da aka rufe shaguna aka yi ta kuka, aka taru a masallaci za a yi sallar gawa. Da aka ɗauki gawarsa aka kai shi kabari, wanda suka kama shi za su sanya shi kabari, ɗaya daga cikin wanda suka kama shi akwai ɓallin zinare tare da shi da aka bashi na marayu ya aje. Sai zinaren ya riga gawar shiga kabarin, sai aka danne ta. Wani na gani ya kasa magana saboda jin zafin mutuwar. Bayan an dawo ya nemi wannan abu da aka bashi na amana ba a gani ba, aka tambaya ba a gani ba. Sai wani ya ce wallahi duk cigiyar nan da kake ni na ga wani abu ya faɗa amma ban san ko menene ba, yana kasan gawa da. Aka ce to yanzu abu ɗaya za a yi da'a ce kawai a je a tambayi Muawiya, Sayyidina Muawiya ta a je a tambayi Muawiya, idan ya amince a matsayin shi na shugaba Amirul Mu'minina, mu je mu tono kabarin nan mu ɗauko wannan abin mu dawo. Mai ba da waya hadisi ya ce su wanda suka je tono kabarin, abin da suka je ɗaukowa bai ɗauko ba har yau. Kuma suka ce wallahi da mun san haka za mu gani na tashin hankali, da tuntuni ma mun haɗa kuɗaɗen neman sai wani abin a makwafin wannan abin, saboda ba za su iya ciro shi ba. Aka zo aka ba Muawiya labari kabarin shi fa ya ƙi taɓuwa saboda bala'in da aka gani, kabarin ba zai taɓo ba.